One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wata mata mai shekaru 40 ta yi wa yaro ɗan shekara 12 fyaɗe a Azare, Jihar Bauchi. A ranar Asabar 1 ga Maris 2025, misalin ƙarfe 2 na rana, wani da lamarin ya shafa daga ƙaramar hukumar Katagum ya garzaya ofishin 'yan sanda da ke Azare domin kai rahoton fyaɗe da ake aikatawa yaronsa mai shekaru 12, Abubakar Yakubu. Rahoton ya bayyana cewa wadda ake zargi, Fatima Ibrahim mai shekaru 40, mazauniyar unguwar Tashan Jama'are, ta ɗauki yaron ne domin taimaka mata a harkokin kasuwanci, amma daga bisani ta tilasta masa yin lalata da ita a cikin gidanta tsawon watanni 2, musamman a lokutan da ba kowa a gidan. A yayin binciken da aka gudanar, yaron ya bayyana cewa ya daɗe yana fuskantar wannan ɗanyen aiki daga hannun matar, wadda ya ɗauka a matsayin kamar uwa a gare shi. Ya ƙara da cewa kafin kowane lokaci na aikata lalatar, tana ba shi wani ruwan lemun tsami da ke ɗauke da sinadarin da bai sani ba. Bayan an kama Fatima Ibrahim, ta amsa laifin da ake tuhumarta da shi. Ana ci gaba da gudanar da bincike a halin yanzu, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da ita a kotun domin fuskantar hukunci. CSP Ahmad Muhammad Wakil, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda PPRO, ya tabbatar da faruwar lamarin. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.